Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, kuma shiri ne wanda yake bawa kowa dama na faɗin albarkacin bakinsa, babu zagi, babu cin mutuncin wani. Kuma shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe da masu gidajen dambe, a wani lokaci ma har ya tsakuro masu kallon damben. A wannan rana ta Talata, wanda ya daidai da a wato 7 ga watan 11 shekara ta 2023, muna tare da Dogon Awilo, wanda ya bar Gurmaɗa ya koma Jamus ya zama Dogon Mamman. A wannan rana za mu tattauna da Dogon Mamman, wanda ya canjin sheƙa daga Gurmaɗa ya koma Jamus. Kamar yadda muka gaya muku, da sunansa Dogon Awilo, kuma ya koma Dogon Mamman. Za mu tattauna da shi mu ji menene dalilin komawarsa Jamus, sannan komawarsa Jamus a wani amfani ya samu, da kuma zamansa a Gurmaɗa wani amfani ya samu, sannan kuma menene ma ummul aba'isin komawarsa Jamus, laifi aka yi masa ya bar Gurmaɗa, ko kuma dai haka nan ne kawai ya bar Gurmaɗa ya koma Jamus. Dogon Mamman wanda ya bar Dogon Awilo, barkanka da shigowa wannan zaure.
Barka kare mai gida.
Yawwa. Dogon Mamman, zan so ka gaya masu kallo sunanka na gaskiya.
Sunana gaskiya Rabiu.
Rabi'u. Dan wani gari ne kai?
Niger State.
Dan Niger State, wanne ƙaramar hukuma? Wanne?
Ina Mariga Local Government, Bangi.
Eh, kai dan Bangi ne?
Eh.
Haka ne. To, Dogon Mamman, da Dogon Awilo kake.
Gaskiya.
Kuma Gurmaɗa kake buga dambe, akalla ka ɗau dogon lokaci. Akalla ma dai kafin mu zo ga wannan batu, ka kai shekara nawa kana dambe?
Kai, gaskiya Allah shekaru na ina dambe ko bai ba zai kai irin shekara a ga 10, zai kai shekara 10 gaskiya.
Za ka shekara 10 kana buga dambe?
Gaskiya.
Da ka zo dambe, da mutum da ka zo dambe Gurmaɗa kake buga dambe, ko kuma dan ka taɓa zama a wani waje?
Gaskiya lokacin da ina fara dambe, ban mancewa lokacin nan da Gurmaɗa, wai dai da Gurmaɗa da Jamus da Kudawa suka yi mota suka zo garinmu ana dambe. To mu lokacin ba mu san me Gurmaɗa ba, ba mu san me Jamus ba. To kaga sai na zo gidan dambe haka, ina zuwa kallo wasa wasa dai, sai na koma cikin yan dambe haka dai. Wani bi muna wasa dariya haka, saboda ina tallan nama. Na yi nama na zo wajen su, zan yanka musu in cire kuɗi haka in ba su dai. To haka haka sai dambe ya je wani ƙauye, Ɗan Dumi ake cewa, ko ina Ɗan Dumi ne ko ina?
Mai jihar Katsina?
A'a, can dai wajen.
A yankin Banyan akwai wani gari ake ce masa Ɗan Dumi?
Eh, ba Ɗan Dumi ake cewa, kai na dan manta sunan. Ka gane, sai aka je dambe haka wajen, sai ina da kuɗi, sai aka ce za a je. To baban mu ya tafiya bayana, sai kawai ni ma sha'awar ta ce min kawai a tunda ina da kuɗi ni kawai in tafi. Sai na bi su.
Lokacin nama ka tafi da shi, ko kuma dai ka bi yan dambe ne kawai?
Kawai Ne na bi yan dambe ne, ra'ayi na zai dama in bi su. Na je kuma bana dambe, sai dambe ta ƙadawa garin mu.
Sai ka dan ɗaga murya saboda duniya ta ji ka.
Ka gane, sai dambe ta ƙadawa garin mu. Ta ƙadawa dambe garin mu, sai na da sai muka dawo tare, sai na zo muna dambe haka da kawai. Sai ran rana ɗaya sai akwai wani yaro cikin waɗanda muke tafiya da su, ya ƙaramin yaro ne. Sai aka ce to amu dambe tsakanin mu da shi.
Shi daga wani ɓangare yake a lokacin?
Shi lokacin bakude ne. Ka gane, to amma
Da ka je din, da ka bi yan dambe ka tafi wannan garin, cikin Kudawa ka shiga ko kuma cikin Jamawa?
Ai gaba ɗaya an haɗe ne lokacin. An haɗe ne gaba ɗaya saboda sun fito daga Makera, ban mancewa daga Makera aka ɗauko su. Sai aka zo garin, to sai da suka zo suka cimma wanda ake cewa ƙauyawa ake cewa, sai suka zo garin sai suka cimma in dambe sun yawa, sai suka koma gefe gaba ɗaya da kudu da Gurmaɗa da Jamus, sai suka yi dambe. Lokacin nan ban mancewa da Nani Shagon Dogo da Mahaukaciyar Kasuwa da Dogon Ɗan Hausa da dai Mambo. Lokacin nan Mambo yana makara da yara dai aka daidaita yan dambe dai da yawa sai suka haɗe waje ɗaya. To sai da dambe ta yi nisa, sai na gane ai ga Gurmaɗa, ga Jamus, ga Kudawa. To sai na zo na haɗe cikin Jamawa.
A lokacin sai ka shiga cikin Jamawa.
Yauwa, sai na cikin Gurmaɗa kai. Sai na shiga cikin su masu
Lokacin ka fahimci akwai kudu, akwai Gurmaɗa, akwai Jamus.
Eh, lokacin na fahimta, saboda me, lokacin abin da yasa na fahimta, an ware da yan damben suka rage, sai aka ce to ai tunda daman cikin mu akwai Gurmaɗa, wai akwai Gurmaɗa, akwai Kudawa, to ai Kudawa da Jamus su koma gefe. To sai naga Jamawa, Gurmaɗa ba su da yawa, Jamawa da Kudawa sun fi su yawa da aka ware. Kawai sai na koma cikin marasa yawan, sai na koma cikin Gurmaɗa a lokacin.
Lokacin baka iya bambance cewa waɗannan daga wani gari suke, a'a, daga wancan daga wani gari, kawai dai ka dai ga waɗannan, ka bi waɗannan sun fiya, waɗannan sun fiya, kai ka shiga cikin marasa yawa.
marasa Eh, gaskiya.
Haka ne.
Shine kawai sa.
To, Dogon Mamman, lokacin da ka shiga Gurmaɗa, ka samu mai gida?
Gaskiya na samu wani mai gida.
Eh, wane ne mai gidanka a dambe?
A damben mai gidana wanda na ɗan dambe.
Eh, wanda za a ce kai ne shagonsa ko abin da ya kamata.
Eh, gaskiya.
Tunda an ce Dogon Awilo a lokacin, waye Awilo ɗin?
Eh, gaskiya lokacin ni ban ma san shi ba, saboda wani shagon shi ne zo garin mu. Sai ana cewa Awilo, Awilo Gurma da, saboda lokacin gaskiya mai da yana dambe sosai, duk cikin wanda suka zo ya fi kowa dambe. To sai na koma ina shagon shi haka, ana Awilo shagon, ana cewa shi shago Awilo ne kuma dogon shago Awilo. To kawai sai jama'a suka kama ce aka mai shi Awilo, kawai shi kenan. Ai to ni ma kawai sai na koma ga Dogon Awilo. Ka gane?
Akalla a lokacin da ka shiga Gurmaɗa, kafin mu je ga wannan, a garinku da ka taso kai sana'an ka fawa ne?
Eh, gaskiya.
Iyayenka mahauta ne?
A gaskiya iyayena ba mahauta ba ne, babana ma gaskiya bai dambe ba.
Eh, iyayenka ba fawa suka gada ba?
A'a, mama na ne dai da kadi gaskiya dai asali ba wajen babana tashi ba, wajen mama na tashi. To da na je can a area da nake akwai mahauta sosai. To ina ga sai ina abin ga haka dai ina zuwa kasuwa, sai na haɗu da wani yaro ɗan gidan Alimbiri, ka san ma Alimbiri ya dambe. To sai na haɗa ɗan ɗan shi haka. To sai ɗan ɗan shi haka muna da wasa haka, ina zuwa gidan Alimbiri ina kwana haka. Kawai sai na koma ina zuwa yana zuwa muna da shi mahauta, kawai shikenan sai na ci gaba da zuwa fawa, ina fawa.
Ba gadar ta kai ba kenan.
Gaskiya
A cikin yan uwanka kowa ko ƙani babu wanda ya taɓa dambe?
Kai, gaskiya babu.
A cikin kakanni fa ba wanda ka taɓa jin an ce yayi dambe?
Gaskiya ban taɓa jin labari.
Kawai haka nan ka kai ma ka fara dambe?
Kawai da ya burge ni.
Sha'awa ta baka.
Gaskiya.
Dogon Awilo wanda ya koma Dogon Mamman. Kamar yadda na gaya maka, kayi dambe a cikin Gurma. Shekarar ka nawa kana dambe a Gurmaɗa?
Shi ne gaya ma gaskiya yanzu na kai shekara, yanzu a wannan shekarun da na kai shekara 10.
Tun da ka fara damben kenan baka taɓa fita daga Gurmaɗa ka koma Jamus ba?
Gaskiya ban taɓa.
Ka kuma wani waje ba?
Ban taɓa ba.
To sai aka ga katsam a wani gari ka koma ka fita daga Gurmaɗa?
A Makwa.
A Makwa. Menene dalili?
To gaskiya ba wani dalili, kawai dai ka san rayuwa tana canzawa. Akwai wani lokacin da taɓa komawa gida. Akwai wani mai gida na ana ce mashi ya ke ta mahauci ne dai. Wani mai gida na gani.
Dan Mina ne?
A'a, dan shi ne abin gani Bangi.
Dan Bangin ne na.
Dan Halima. Ka gane? To sai muka zo haka muna wasa dariya da shi. Akwai wani yaron da ya taɓa zuwa, duk ina ganin a lokacin nan a garin mu na kai wajen wata 8 zuwa ma 9, gaskiya na kusa kai shekara 1 ban faɗi ba. Duk wanda aka zo da shi in dai baƙo ne a ɓangaren Jamus, gaskiya in dai matashi ne wari na ba wanda ban buge ba. Sai aka kawo wani yaro ana ce mai Dogon Amali. Sai ya zo, gaskiya Allah ya ɗora shi kaina, sai ya buge ni. Ka gane? To shi kuma wannan buge da in muka je ma wata haka na je wajen shi muna abin da haka muna kasuwanci, sai kama zolaya ta ba ƙauyen banza da kaza kaza kaza. Kawai sai ni kuma abin na damuna. To sai lokaci ɗaya sai Alama ce dai da mai gida ya biyu da wani mai gida gaskiya babba ne, yana aiki a gidan Era da dai sauransu, mai gida Ahmed Makwa, su mai gida Una Autan Mamman, kaza su waye haka. Sai suka zo suka ce zan koma ga Jamus. Na ce musu a zan koma mana, za su bani kuɗi. Suka ce to za su bani kuɗi. Na ce to ba dama zan koma. A turmi a tayi na fari kenan, sai aka ce za a ban 100,000, 50,000. Sai na ce ha ba gaskiya ba zan na nuna mutu ai zan ansa. To sai na je zan ansa, sai yan damben goma da haka sai suka nuna ai to 50,000 ɗin ne ai kawai inda za su ban kuɗi su ban su koma. Sai na ce to ai sai da aka zo cikin fili aka kira zan koma, na ce gaskiya ni ba zan koma ba akan 50,000, ba zan iya ansa 50,000 ba. Sai na aka ce to kaza kaza haka. Sai kuma a ƙara zuwa na biyu, sai wani wannan mai gidan na ga maka me ake a gidan irin, sai ya zo ya same ni ya ce komai za ka yi za ka yi gaskiya ka sa shaka shaka a rayuwarka, in kana so koma Jamus ne to kawai ka koma Jamus, in kuma baka so duk mai ra'ayinka. Saboda gaskiya a mukuwa tsakani da Allah lokacin da ina Gurmaɗa da Gurmaɗa da Jamus, tsakanina da Allah kowa na bani kuɗi. Kowa, saboda me zan zo shigo gidan dambe in ta wasa dariya a buge naka in ta masa dariya, ko kuma ni in na buge su zan kama cewa ai mata ne sun yi tsoro kaza kaza, ana dai wasa dariya haka har ma mukan ta zama kawar nan aka bi kawar nan ma nake a garin, ka gane? To sai ya zo sami na yamma na ce za ka iya koma, ce to ba damuwa gaskiya zan koma, amma me sai na yi shawara da mahaifiyata. Sai na kira mama take ce min kana ganin hakan zai yi? Sai ce to ai shawara ce tsakanin da ke yadda kika ce ma. Sai ta ce min to ba damuwa, in haɗa ta da mutumin su yi magana. Sai na haɗa da suka yi waya da shi suka yi magana, ta ce to ba damuwa, dan Allah ta ga amana na abin da ba ta so za a zo ka san da abin da suke mata ce ta aka ce ai zan iya naka siya ko kuma zan iya koma wani abu. Sai ta ce min ita gaskiya kaza kaza. Sai mutum ya ce a gaskiya ba wani matsala. Sai na ce mata ba damuwa. Sai aka zo da Alma Cedi da mai gida Ya'u da mai gida Rabi'u da dai sauransu haka, da mai gida Muhammad da mai gida Dakta, suka zo suka yi magana, aka yi magana, muka yi magana wajen mai gida Dakta, aka yi magana kuma da komai lafiya lau, aka ce za a ban 100,000. Ci ta ba damuwa in koma. Ka dalilin koma ta.
An baka 100,000?
An bani.
Lokacin da aka baka 100,000 ka koma Jamus, baka ji wani abu rashin daɗi a zuciyarka ba, wurin caga inda ka saba kuma ka tashi ka bar wurin?
Eh, gaskiya na ji ba daɗi, saboda me wani bi ma na zo cikin jama'a sai abin sai in ji kawar ba wasa ni abin ma gaskiya tsakanin da lafiya nake kawar mafi, sai in kama ganin wasa, sai in ci awa inda muke da su kuma ga mun dawo muna tare su kaza kaza dai haka. Abin gaskiya ya dan taɓa ni kwana biyu.
Lokacin da ka koma Jamus ka bar Gurmaɗa, da wa kuka fara dambe a Gurmaɗa?
Gaskiya eh, ban mancewa lokacin da ran da na koma Jamus, a lokacin wani mai gidanmu ne Gurmaɗa ya ce tun da na koma Jamus akwai wani yaro bagon Dutsen Mari, wani kasa gida ga gida ba ka san shi, mun taɓa zuwa da shi daidai, wani abokina ne. Sai ce tun da na koma Jamus ya samu ₦50,000 mai dambar shi. To sai na ce ba da mu, Allah ya kai mu lafiya. Washe gari kuma sai kuma Allah muka zo muka yi dambe, Allah ɗaya na kai sai muka yi dambe turmi na ɗaya ma ba amma daɗe ba a dambe. Allah ɗaya na kai sai na buge shi.
Eh, ka ci 50,000 ɗin.
Eh, na ce gaskiya.
Eh, lokacin da bayan ka ci gaba da dambe a Jamus, na san kamar da ka faɗa mu akwai rashin jin daɗi ga inda ka saba, a ce ka bar inda ka saba kuma ka dawo wani waje.
Gaskiya. Kewa ma ɗaya nake hago ba jibi abin na damuna.
Yanzu kana tunanin cewa akwai ran da ka iya koma Gurmaɗa?
To gaskiya tsakanin da Allah babu wannan rana, saboda me in na koma goma ai na koma kawai munafiki kenan. Ko ba haka ba?
Ka da Jamus, ka da Jamus kenan.
Gaskiya na dawo Jamus kenan, ina da kenan.
Me yasa ka zama Dogon Mamman?
Eh.
Sama akai ko kuma kai ka zaɓa da kanka?
Kawai dai a sani kawai ni dai abin sunan ya burge ni Mamman, sai na ga ana bar dogon wani kan kuma Dogon Mamman ɗan sai na ba dalili ba.
Da ka dawo Jamus, Dogon Mamman, ya ka ji bambancin Jamus da Gurmaɗa? Akwai wani bambanci ko kuma duk abin ɗaya ne?
Eh, ba wani kai bambancin ne, ai duk mutane ne kawai, rayuwa ake gaba ɗaya lafiya.
A bambancin samu nake magana.
Bambancin samun wai wajen gidan dambe?
Eh.
A gaskiya magana domin Allah, ba wai zan ce Gurmaɗa ba, in na ce ba na samun kuɗi a Gurmaɗa, to gaskiya kawai na yi ƙarya ne. Amma magana domin Allah, magana hisibilillahi, gaskiya su koma na Jamus, tsakanina da Allah, tsakanina da Allah na fi samun bisa ga ina Gurmaɗa. Magana domin Allah, ba wai ba na samu.
Ka fi samu a ɓangaren Jamus?
Gaskiya tsakanina da Allah ina samu sosai.
Eh, idan ka duba yanayin canjin rayuwa, na san harka ta dambe harka ce wanda take ƙila kuna tanaji. Daga koma ka Jamus kai wani tanaji ne, ko ka ajiye wani abu, ko kuma dai a'a hakan take da yanda?
A gaskiya tanadi sosai ma. Dun yanzu koma na Jamus, siya rayuwa na ma ta canza ta yanda nake da bisa ga yanzu. Kai ko yanzu ka gani ai ka san ba sai an ce ma na canza ba. To rayuwa na canza sosai.
Bayan ka bar Gurmaɗa ka koma Jamus, a cikin masu gidajenka na Gurmaɗa akwai wanda ya kira ka ya ce maka abin da kai ɗin nan ba daidai ba ne?
Gaskiya babu, ba ma wanda ya taɓa kira na, amma dai gida Tukur ne kuma shi ma yana nan ba na, amma gaskiya Gida Tukur da an bursa mai Mai gida Tukur da yana zama daidai, ai shi na shiga da To shi ya.
Wani Tukur? Gida Tukur an bursa? Eh, na gane Tukur. Shi ya kira ka?
Bai kira ni ba gaskiya.
Eh. To a misali idan ka duba, na san ko dai daman Gurmaɗan sun gaji da kai ne.
To ni wallahi a
Ai da ya kamata a ce an kira ka an ce a kai abin da kai ba daidai ba ne.
Gaskiya to ba wanda ya kira ni tsakanin da
Ana cewa Gurmaɗa suna cewa wai duk wanda kaga ya bar Gurmaɗa, yana Gurmaɗa ya bar Gurmaɗa ya koma wani waje, dan ba dan asalin Gurmaɗa bane. Kai ba dan asalin Gurmaɗa bane damun?
Ni a gaskiya to ni kam tunda ban yi damba ba, ban san me damba ba, ka san to ni dai kawai dai sha'awa ce, amma kaga a ka'ida dai, saboda me yanzu ko ni dai komawa gida nake, sana'ar da na iya fawa, to kaga ake nan asali na yanzu zan ce in nayi zan je in bugun gaba in ce ani to Jamus ne, saboda an ce mahauta su ne.
Ka san an ce Gurmaɗa, Birnin Kebbi, abin daga duk wanda suke wajen Birnin Kebbi ɗin suka yi ta can su ne asalin Gurmaɗa. To shi sa suke aka ce suke ganin cewa duk wanda ba yankin yake ba, wanda yake yankin bai taɓa barin yankin cikin Gurmaɗa ya koma wani waje ba.
Gaskiya ni
To shi sa suke ganin kamar kai da ka bar Gurmaɗa ka koma Jamus, kamar irin su wannan Shaƙen Mai Takwasara wanda yake Gurmaɗa da shi ma ya koma Garkon Duna bata je ba, shi ma ana ganin ba asalin ɗan Gurmaɗa bane, da dai sauran wanda ake ganin sun bar Gurmaɗa ɗin sun koma Jamus. To sai ake ganin cewa ko ba 'yan nagada bane a harka din. Haka ne?
Kawai hayo muka yi. Ni kila ban sani shaƙi ba, kila baban kai yamma baban shi bai, saboda ɗan Kaduna ne. Kila baban shi ko baban ba, gaskiya ban sani ba. Amma gaskiya ni a ka'idar dambe ma, duk inda dambe ma take ni ba inda na gada. Ni akwai lokacin da zan zo gidan dambe, babana ta man faɗa, akwai kai mai sana'ar dambe kaza kaza. To da na gane babana ma na man faɗa, ka gane, sai na gudu na koma wajen mamana. In na je wajen mamana, in na yi dambe na samu kuɗi, ina gudun in je in nuna mata, ta ce mai ina na samu kuɗin nan, za ta man faɗa saboda ina samu kuɗi sosai lokacin zan je in ce mata. To a lokacin In na dambe zan iya samun 5,000, 6,000. To a lokacin na je da 5,000 ko shida gidan mamu da tambaye ni, in dai ba ranar kasuwa ba, ta ce min ina kake samu, za ta tambaye ni na samu kuɗin. To ina jin shakka. Sai lokaci ɗaya dai kawai kuma aka kawo wasu garkuwar drago a lokacin nan, babba ne sosai. Aka zo aka samu wajen 10,000 ne ko 10,000, ba wanda ya ɗauki kuɗin a area mu. Sai ni ina tsaye lokacin ma na zo da nama. Kawai na ce shi wannan ana tambaya wanda zai iya damba da shi cikin gurma da koko, wannan ya fi kowa ƙarfi ne. Kawai sai na tuɓe, sai muka yi damba da shi. Allah ya na kanshi, na buge shi. Sai na koma gida, na gama fa na koma gida, yana ji ina zuwa mama ta ce kai an ce ka je ka yi dambe, kai ba na ka dambe. Na ce mata to kaza kaza. Sai akwai wata makakana a tana cikin man faɗan, sai kakana sai ta ce in mutum ya yi abu ba ka zaki ba, ki kama roƙon Allah ya shirya shi. In damban ne mafi aka ji, Allah ya sa ka ne zama mai zama alheri, Allah ya sa shi ne abin ga ake cewa arzikin shi kaza kaza. Tana man tana zuwa ta je ta kama ce ta daina man faɗa. To tun daga wannan lokacin mama na ba ta ƙara man faɗa ba. Akwai lokacin da ma ina ganin tafiya na kai wurin shekara ɗaya ban koma gida ba. Na ji Bini lokacin nan, sai da na wurin shekara ɗaya ban zo gida ba. Aka zo aka kira mama a waya, aka ce mata ai na rasu. Aka dai rana ɗaya kwatsam ina ban mancewa na fito Bini da ni da aljanin kyallo. Ai ban mancewa mun taɓa samu kana lokacin na zo nan garin, ina zuwa nan garin ɓanɓarewa ba maka yi mana shi ya ba mu kuɗi ranar Ladi, ranar Monday. Kawai rana ɗaya kawai amma asiri ina zaune a ƙofar gidan nan ina zaune, ce mai gaskiya mai gida ina sha'awar zuwa gida. A ce min to ba damuwa, in tafi gida ranar Juma'a in dawo. Ranar Juma'a kira sha'awa zai tura ma. To lokacin ban san ma riƙe waya ba. Sai na ce mata ba damuwa, na rubuta namban shi a paper, sai na tafi gida. Ina zuwa gida, a ina sauka gida tun daga bakin titi aka kama wai ba ni aka ce na mutu. Ina zuwa gida ba mu ta fashe da kuka, ta ce ai ta ji labarin na mutu kaza kaza. Ita in dai ita ce ba ta ƙara bari in fita ba gaskiya. Ta ninki kuka haka, ya je na gaya ma kakana, saboda ni ina ji gaskiya ina sha'awa abun, ina sha'awa in yi damba sosai a lokacin. Na gaya ma kakata, ta same ta ta mata magana, ba ta min magana ba, ta Allah ta ƙyale ni wannan. Sai daga lokacin har abin ma zama jiniya, in zan tau kawai zan kira ta ce to ba zan je wurin dambe. Har ma na kai kawai ba na ɓoye mata, kawai na kuma ayi sana'ar damben ne. Zan tafi, ta ce min to Allah ya sa albarka, Allah ya sa a dawo lafiya, amma dan Allah kaka irin wannan dadewar da kake. Sai in je in dawo kaga.
Dogon Awilo, a lokacin da ka bar Gurmaɗa ka dawo Jamus, da ka dawo Jamus, sauran jamawa na wasu wurare daban-daban, akwai wanda ya taɓa kiran ka ya ce ya ji daɗin cewa da ka dawo Jamus, ko kuma dai ba mai taɓa kiran ka?
Gaskiya a dai cikin manyan jama'a ba wanda taɓa kira na ce min wani da ban mancewa lokacin da na koma, alama ce ya kira wani mai gida a daidai ya haɗa mu da shi, ce ya ji daɗi sosai, Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a. Kaga shi ma ba kira ba, alama ce da ya kira shi ga mai ce ya ce mai ya ji daɗi sosai. In bayan shi gaskiya
Ana ganin cewa dambanka da ka dawo ka bar Gurmaɗa ka dawo Jamus, ana ganin cewa kamar ya canja. Me ka dambanka ya canja?
Kawai gaskiya ni kuma dan dai kawai eh daman da yanda nake damben Gurma da yanda nake damben Jamus duk ɗaya ne dai. Kawai dai Allah ne ya sa dai haka, saboda ba zan ɓoye maka ba, tunda ina Gurmaɗa taɓa samun mutum ɗaya da taɓa zuwa wajen wani ya ce min yau gashi zai kai ni amma addu'a kuma amma asiri ba. Duk wanda ga na yi dambe da shi ya sai dai kawai Allah ya ban sa ana buge shi. In bayan mai gida Takwas da yake zuwa wani bi, shi wannan mai gida Takwas na gaya ma a cikin rayuwata ma har yanzu ina Jamus, ila har in bar dambe ban sani ba zuwa gaba, ka san rayuwa na canza. Ban samu mutumin da ya fi man shi ya, saboda mai gida Takwas lokacin da ina Gurmaɗa, lokacin da wata mamma ya buge ni, na samu wasu kuɗi, ya sami na ce min dogo in ka samu kuɗin nan ba za ka same su ba ne ka kashe su a banza. Saboda lokacin nan ina tare da Manu, za mu yi don mu samu kuɗi iya mu sai kaya, mu sai waya haka dai, mu sai waya da kaya iyakan mu kenan. Ba mu san wai mu je mu aje gida ko kuma mu tara ba, ban tara ba dai. Ban san mashi ba, kila shi yana yin haka abu ni ban sani ba. Sai ya sami ya ce in kana samun kuɗi ba za ka samu ba ne ka kashe a banza, ka samu ka rinka taimaka wa mahaifiyarka da mahaifanka. Yana ban shawara haka a hankali hankali, shi ma ya sa min kwaɗayin wai in san yadda zan tura kuɗi na gida in sai wani abu a aje ma, kuma in tura mahaifiyata kuɗi ce gashi ta aje ma. Kaga yana ban shawara sosai, har na zo aka a hankali hankali na bashi mahaifiyata suna ba da ita.
Haka ne. To a Dogon Mamman, yanzu kana Jamus, akwai wanda kake ganin yanzu shi kake jira a Gurmaɗa?
Shi yasa mutum ina son shi sosai. Eh. Wai a fannin dambe?
Eh.
Ai ni ba wannan ke jira gaskiya.
Ba na kake ganin kana son ta haɗa ku?
Ai dambe ina gaya ma, tun na koma Jamus dambe ni da kowa zan yi dambe, mutum ɗaya ne ba zan iya dambe da su ba zuwa biyu a ɓangaren Gurmaɗa.
Waye da waye?
Daga Manu Sai Bahagon Zayyanu, saboda ma tun da muka taso tare shi muke. Bahagon Zayyanu ma shi ma haka. Amma ko bayan su fa, ko su suka zo suka kama ni dambe, zan ce mai mani duk yanda muke da kai zaka yi kama ni dambe, ya ce to ya aka ne kawai ka to lafiya da za mu dambe. Amma dai ni in ji dai misali haka in tankare shi.
To me yasa ba za ka yi dambe da Manu da Bahagon Zayyanu?
Kai.
Bayan kana Jamus suna Gurmaɗa, me haɗa Jamus da Gurmaɗa?
A ina ga ma mai gida
Kun yi abota ne ko kuma dai za a ce tsoron su kake ji ai?
Tsoro fa a nan ba akwai tsoro ai, dan tsoro ɗaya kawai ka kama ni ce ba na yi. To kaga in na kama ka kama ni na ce ba na yi, ai ba magana tsoro, tunda in ba wani ɗan kallo lura ban ka zo kama ni ce ma ka ba na yi, kaga ai ba magana wanda sa ai wani ya je ya kama wani ya ce ba ya yi. Ka gani, ai ba magana tsoro. Gaskiya dai Manu a dai rayuwa ta in fara zuwa ban barki da Manu na fara sani mutum ma da shi lokacin da, saboda gaskiya a lokacin ko a lokacin Manu zai dan bai samu kuɗi sosai, ya zo ya siya mana abubuwa haka dai da yawa dai. Manu gaskiya dai ba zan iya damba da Manu ba. A dai Gaskiya saboda wa'annan Bahagon Zayyanu lokacin na Amina muna tare su sosai.
Da shi da Bahagon Zayyanu. To yanzu bayan Manu da Bahagon Zayyanu da ka tsallake su.
Sai kuma Akwai wani yaro ɗan garin Babu Alakan Sila, garin mu ɗaya da shi, ya abokina ne, tare da shi muka taso, komai tare muke.
Wane ne?
To kaga irin wannan shi ma ba zan iya Garin mu ɗaya da shi ya garin mu.
Shi ma Bahagon Alkansila garin kuɗa? Amma shi ma yana Gurmaɗa yanzu.
Yana Gurmaɗa.
Yanzu kana ganin cewa sha ba kai dambe da shi ba?
Sai ba za mu iya dambe da shi ba.
To yanzu in ka tsallake mutum uku da ka tsallaka, ka ce Manu, Bahagon Zayyanu da kuma shi Bahagon Alkamsula, yanzu kana ganin bayan su wa kake jira a Gurmaɗa wanda kake son ta haɗa ku, kana Allah Allah ta haɗa ku?
Ai ni na zuwa ma bana shakka kowa wai ta haɗa mu, dole ta haɗa mu. In dai shi ya zo ya kama ni sai na dambe da shi gaskiya, ko ya ne.
A Kudawa fa?
A Kudawa. To ai Kudawa zan ce Kudawa an ce me Kudawa ba wanda nake shi, tunda duk wani bakure wanda mai dan dama dama ne gaskiya guda guda ne bai dambe da su ba.
Kun zauna da Shaƙi a Gurmaɗa ko biyu, kai ma ga yana Gurmaɗa, shi ma yana Gurmaɗa, an ga kun yi dambe da shi. Me yasa shi baka sai kuma an ga da kaman ku abokai ne, me yasa da baka tsallake da shi ka ce shi ma baka yi dambe da shi?
A ai abin da ya sa muka dambe da Shaƙi, ni gaskiya wanda ka har ga Allah, har ga Allah, da Shaƙi da Bahagon ya ke cewa ba da dutsen ko
Garkuwan Dutse.
Garkuwan Dutse. Ai gaskiya ni ina ganin ma kawai muka dambe da su kawai za a mana dariya, za a ce sun Eh, za a ce ai mun bar Gurmaɗa kuma mun kuma muna dambe da shi.
Shi ne Bahagon Mai Bulala kenan ko?
To ni shine bana so kuma a ce a kuma na mara shi yasa kawai kaga baran Shaƙi da ya kama dambe ban da na so in ce mai bana yi shi, ga inda za mu je mu dambe, mu koma cikin ɓangaren Gurmaɗa mai mu dambe mana mai dambe. Kawai sai na ga kawai ya matsa mu, ka san mutum ya kama ka dambe kawai kana jin tsoron shi ne. To shine kawai samu ka dambe da Shaƙi, in ba shi ba abin da zai samu dambe da Shaƙi.
Masu kallo, Dogon Mamman kenan wanda ya yi ƙaura daga Dogon Awilo ya dawo Dogon Mamman, wato ya yi ƙaura daga Gurmaɗa ya dawo Jamus ya zama Dogon Mamman, muke tattaunawa da shi a wannan zaure namu na Mu Tattauna. Kuma kamar yadda muka gaya muku, wato zaure ne wanda ke tattaunawa da 'yan dambe da masu gidajen dambe, a wani lokaci har ya tsakuro masu kallon damben. Kuma idan wani lokaci ya sake ba mu dama, za mu sake lalubo Dogon Mamman domin ƙara ji daga bakinsa. Dogon Mamman, a cikin minti 1 zuwa minti saƙon 30, me za ka faɗa wanda ban tambaye ka ba?
Ai ba wani abu zan faɗa, kawai ni da abin zan faɗa, abin da nake so da Allah a ɓangaren Gurmaɗa, duk wanda na ɓata mana rai da Allah shi haƙuri, sana'a ce siya, kuma kaga kowa na yi abin da zai ne don ya samu riba. Gaskiya ni da na koma Jamus, ba wai na koma Jamus ba ne don ci ma Gurmaɗa samfotan Gurmaɗa rai ko kuma me. A kawai dai na koma ne don haka na ga shi ne mafi akasari ce na, saboda na koma Jamus na ga ma akwai wasu mutum guda uku wanda mutanen nan kawai ba zan ce komai ba, mutanen na gode musu, na gode musu, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka
Waye da waye?
Gaskiya zan faɗa maka mutum biyu. Eh, zan faɗa maka dai mutum ɗaya akai, ba dai na faɗa kawai dai ka bar su kawai suna cikin
Kila za su ji, kila wasu su ji su ce to ai duniya ta san ga waɗanda suka taimaka maka.
Ai ina ga ma wa'annan mutanen ukun nan a ba sai na faɗe su ba, suna cikin raina a rayuwar duniya, ba zan taɓa mancewa da su ba. Duk wani abin da zama a rayuwa ba zan taɓa mancewa da su ba, saboda akwai ma wani mutumi kwana-kwanan nan ina cikin mama na bata lafiya, shi ya san da shi nake, inda ya kalla san shi da shi nake. Mama na bata lafiya, na sami shi na man magana, ya ce min to Dogo ba damuwa, ya cire ₦10,000 ya bani, ce in tura mahaifiyata. Na tura mahaifiyata. Siya wannan kuɗin da ya bani na tura mahaifiyata, na ji daɗin kuɗin nan saboda a tam ɗin ban da lafiya, ina fama da ciwon ciki. Zo na same shi, abin ya zama min biyu. Ka gani a lokacin kai dole sai ka tausaya min saboda tana mahaifiyata na abin rashin lafiya na. To sauran wa'annan mutanen na gode musu, kuma na gode wa Allah, kuma na gode musu yadda suka mana, ba ma su kaɗai ba, ba da samfotan Jamus, na gode musu, Allah ya saka da alkhairi yadda suka taimaka min, Allah ya taimake su, Allah ya musu buɗin alkhairi, Allah ya ƙara musu sana'ar su girma.
Mu kuma Allah na roƙe ka, Allah ya sa ni kuma in masa abin da zai burge su, ba ko lokacin ba ta masa rai ba. Gaskiya.
To masu kallo, muna godiya da wannan lokaci da Dogon Awilo ya bamu, wato wanda ya canza sheka ya zama Dogon Mamman, a wannan tattaunawa da muke a wannan zaure namu tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri, kamar da na gaya muku, sunana Aliyu Muhammad, kuma ku ci gaba da bin mu a wannan tashoshi namu masu albarka, wato Damben Mazaje TV da kuma Matatar Gaskiya a yanar gizo, ko mu ce a YouTube. Mun gode masu kallo, idan wani lokaci ya sake ba mu, za mu ƙara kawo Dogon Awilo a wannan zaure namu. Masu kallo, mun gode.